ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna darasi na biyu, zama na biyu a yau 7 ga watan Ramadan kun shekara ta 1446 Hijiriya, da ya dace da 24 ga watan biyu, ko da uku ne? 20 da nawa? Ha? 24 ga watan biyu, watan boko kenan, shekara ta 2026 miladiya. Wannan masallaci Masjidul Ansar, Kumo, a Local Government, darasi na musamman da ake wa malamai, limamai, masu da'awa. Muna karanta littafin Ma'alim fi Tariqi Talab Ilm na Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah Sadhan. A jiya mun fara magana akan al-mu'awwiqat. An ce al-mu'awwiqat, wato wasu matsaloli, obstacles da suke hana ɗalibin ilimi ya samu ilimi da albarkar ilimi. Wannan yana da kyau mu san su, saboda duk lokacin da kake wata harka aka ce abin da zai iya baka matsala a harkar ka, to ka gane shi don ka ci nasara a cikin harkar. In kawo matsala ta farko da malam ya kawo shine fasadun niyya. Duk lokacin da mai neman karatu bai da niyya mai kyau, to ba inda za shi. In dai niyya ta lalace, za a sha wahalar neman karatu, amma fa karatu zai albarka saboda niyya ta lalace. Abu na biyu, akwai hubbu shuhra wa hubbu tasaddur, neman shuhura a sanni, kuma neman in zama ni ne na gaba. Idan akwai wata masifa da take damun malamai da ɗaliban ilimi a yau, to dole a san wannan. Mutum ya ta abu don a san shi, mutum ya ta abu don neman suna, kuma don neman a ce shi ne a gaba. Kullum ba ka so ka ji sunan wani sai kai. To an taɓa rayuwa a haka, an taɓa kai da ba kai ɗaya Allah ya halitta a duniya ba. In ilimin ba kai ɗaya ba ne, in fahimtar ne ba kai ɗaya ba ne, in ma me ba kai ɗaya ba ne, to ya za a ce kullum kai ɗaya? Ko kuma ka ce kai ka yi fice a cikin mutane kuma baka biyo hanyar samun ficen ba. To an kiyaye. Ya kawo mana hadisi a inna awwal an-nas yuqda yawm al-qiyamati alayhi salasa. Mutum uku da za a yi musu hukunci ran kiyama, mutum uku ne fara hisabi. Daga cikinsu akwai malami da ya karatu Qur'ani, ya karanta hadisi, ya yi wa'azi, ya karanta. Allah zai ce ku fara hura mun wutar jahannama da shi. Sai an mai tambayoyi, ya zo gaban Allah ya nuna an shi mai ilimi ne, ya ma yi aiki, ya yi da'awa, ya ma karanta Qur'ani. Allah zai ce ƙarya kake, kayi amma kayi wahalar banza, ba don ni kai ba. Akwai hadisi na gaba da ya kawo mana a shafi na 17, shi za mu dora yau. Ya ce wal hadisul akhar, shine hadisin ya na ayal arab inna akhawfu ma akhafu alaikum ash-shirku wash-shahwatu al-khafiyyah. Wannan hadisin Albani ya kashi a cikin Silsila Sahiha, hadisi na 507. Ya manyan watan Larabawa, in an ce na'aya daga na'i'a, na'i'a ana nufin alja'i idan haka ne, ko kuma al'atsh, ishirwa, shi ma ana iya fassara shi da haka. Akan ce qaumun jiya', qaumun niya' idan aka lafazin yanzu. Mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro, shirka da kuma ashahwatul khafiyya, boyayyar sha'awa, neman suna, nan sai na samu kaza. Ibn al-Asir ya fassara ash-shahwatul khafiyya, ya ce inna ash-shahwatul khafiyya hubbu ittila'i nasi ala al-amal. Wannan abin da annabi ke nufi shine mutum ya so in yayi aiki wai mutane su ga yana yi. Mutum ya sa a ransa kawai in dai yana aiki a gane yana yi. Shi aikin Allah na Allah ne, aikin da'awa aikin Allah ne, kamar ƙiyamun lailin ka ne.
Kamar karatun ƙur'aninka ne, kamar sadakanka, dan Allah kake, dan kanka. Don haka dan mutane su sani ko ba su sani ba, ba wani damuwa. To ya za a yi malami ya mai da kanshi cewa wai kullum kullum idan ya yi abu, wai shi in ba a sani ba bai da kwanciyar hankali? Nan bai da kyau. Duk lokacin da ka ji a ranka in ka yi abu kana so sai an san ka yi, to wala ka shiga uku. Kama daina yin abu shi kuma ka alkhairi, ko ka nemi gyaran niyya. وجاء عن الفاروق أنه عاتب أبيا عندما رأى الناس يمشون خلفه فنهره وزجره. الفاروق، عمر الفاروق، وترانا يا عاتب أبيا، يا زرقي أبي، يا أبي فدا. أبي بن كعب صحابي ne. Umar ne ya ga ana ta bin Ubayyu a baya saboda girmansa da matsayin iliminsa, Allah ya bashi Alƙur'ani. Kula da wannan fa, kula. Umar ya ga ana ta binsa, mutane suna girmama shi, irin mutum ya taho babba ne ana ta bin bayan shi. Ya daka masa tsawa, ya ce, "Kai Ubayyu, ya kai ka bari ana maka haka?" Ya ce, "Kuffa an haza, ka daina wannan abu. Fa innaha fitnatun lil matbu'a, mazallatun littabi'." Fitina ne ga wanda ake bin sa, kaskanci ne ga wanda shi kuma yake bin ka. Kai da ake bin ka an sa ka cikin fitina, saboda za a sa maka wani girman kai da nuna isa. Kai fa harkar ilimi kake, harkar karatu kake. Sannan wanda ka sa suke bin ka bayin ka ne? Ai bayan Allah ne. To yau ku duba wannan abu malam, kamar babu shi a littafi. Mutum fa shi ma zai tara wa kansa mutanen da za su rinka bin sa. In an zo wuri, in aka gan shi ɗaya, sai a ce ka akwai matsala. Kaga dai mun canja hanyoyin da magabatanmu suka ɗora mu a kai. Dole sai mun dawo mun yi gyara. In muna yi wa karuwa faɗa tana karuwanci, in muna yi wa mazinaci faɗa yana zina, in muna yi wa ɗan luwaɗi faɗa yana luwaɗi, to mu ma fa akwai ayyukan da muke, mu gyara. Su mutane da suke zuwa su bi mutane bai da kyau. Kai da kai yadda ka sa ake yi maka wannan abun, fitina ce gare ka. Kowa ya yi ƙoƙari ya rage, dan yanzu kam sai dai ka rage, kuma ka sani fa ba daidai ba ne ko da ana yi maka. To dole malamai su kula da wannan, yana ci abubuwa masu muhimmanci a gyara. وقد ذكر بعض من كتب في الرقائق والسلوك. Shin malamai da suke rubutu akan ar-raqaiq da suluk suka ce annal abda idza tamanna aw fariha an yu'azzama, in bawa yayi buri ko yana farin ciki in ana girmama shi, idan dakhala, in ya shiga wuri, wa an yakuna qasduhu maqsuran, kuma nufinsa ya taƙaitu ne ala ijabin nasi bihi, kawai yana abu ne don mutane su burge shi, da dan ya burge mutane, mutane su ji cewa ai ya burge, wa madhihim lahu, da kuma yabon mutane shi yake nema, fa kadai, fa inna zalika babun azimun min abwabir riya'i was sum'ati. Ya buɗe wa kansa babbar ƙofa ta riya da neman suna da aji. Wa man ra'a ra'a Allahu bihi, wa man samma'a samma Allahu bihi. Ya kawo hadisi cewa wa man ra'a, duk wanda yake riya, yana yin abu dan a gani, ra'a Allahu bihi, ranar kiyama Allah zai kira shi ya nuna masa aikin da ya yi ga tarin lada, yana murna, sai Allah ya haramta masa ladan, sai ce ba za mu baka komai ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Shine wa man ra'a ra'a Allahu bihi, wanda iriya ra'a Allahu bihi, Allah zai nuna masa tarin aikin da yayi ta yi na riyan nan, a ce ga wannan kayi, ga wannan kayi, ga wannan kayi, duk a haɗa masa. Sai Allah ya ce ka ga ladanka? Zai gani. Ka dai gan shi? Eh. Sai Allah ya ce an haramta maka, ba za a baka ba saboda ba don Allah kai. Wa man samma'a samma'a Allahu bihi, duk wanda yayi samma'a daga ji ne, yana yin abu don a ji, manufarsa kawai a ji ne, samma Allahu bihi, shi kuma Allah Zai jiyar da mutane ranar tashi alƙiyama mummunan aikinsa. Ce na Allah zai sa mala'iku su, ya mala'ikun Allah, ya halittar Allah, ku saurara, wane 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 yana aiki ne ba dan Allah ba a duniya. Sai a kunyata shi ne wa man samma'a samma Allahu bihi. Fa hadhihi shuhratu musibatun illa liman rabata Allahu ala qalbihi. Wannan neman shuhura da neman suna fa masifa ne sai wanda Allah ya daure zuciyarsa. Wa kana salafu rahimahumullah abadun nasi an hubbi shuhra. Su magabata su suka fi kowa ne santar son shuhura. Wa min al-amsalati ala zalika, ga misalai akan haka, ma ja fi tarjamati Ayyub as-Sakhtiyani. Ayyuba as-Sakhtiyani, babban Allah, babban malami Ayyub as-Sakhtiyani yana da tarihi sosai. Qala Ayyub zukirtu, Ayyuba yake cewa an ambace ni, mutane suna ta kira na a gari, sai a ce Ayyub, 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 malam Ayyub, Sheikh Ayyub, babban malami Ayyub, Ayyub, ana ta faɗa. Yace wala uhibbu an uzkara, yace wallahi ba na so ana kira na, kawai ni mutane su banni ne aiki na, Allah ya karɓa. Zukirtu wala uhibbu an uzkara, inji Ayyuba as-Sakhtiyani. Yana nan cikin Siyar A'lamin Nubala, Zahabi ya kawo a tarihinsa. Qala Shu'ba aidan rubbama zahabtu ma Ayyuba li hajatin. Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki ya ce sau da yawa nakan yi tafiya in bi Ayyuba zuwa ga wata buƙatarsa. Fala ya da'uni amshi ma'ahu. In mun zo tafiya, Ayyuba sai ya ce kakkabi ni, ni ba na so kana tafiya tare da ni, kar a ce kana tafiya ne kana girmama ni. Ku gaba ka daina bi na, ni ba na so ka zo ne kana girmama ni, kar ma mutane su gani su zo suna bi na. Wa yakhruju min hahuna wa hahuna, in yazo fita sai ya fita can, ya fita can, ya bulle. In yazo sai ya canja hanya, sai ya buya, ya ya wuce mutane kar ma su gan shi. Likai la yuftana lahu, saboda kar a gano shi. Wannan shine tarihin salaf da aka ce malamai su yi koyi da su. Irin wannan ɗin da za ka yi, ka ɓoye kanka ɗin, shine kuma Allah zai ɗaga ka, Allah zai baka shuhurar. Amma duk wanda ya buɗe shagon neman shuhura, sai an san ni, sai an san ni, to ya ɗebo wa kansa shagon asara. Wa qala Hammad kuntu amshi ma'ahu. Hammad yake cewa ina tafiya tare da Ayyub. Ma'ahu damiri yana koma kan Ayyub ne. Fa ya'khudhu fi turuqin, sai ya rinka kama hanyoyi. Inni la a'jabu kaifa yahtadi laha, ni mamaki nake, shine la a'jabu, mamaki yaya Ayyub yake sanin hanyoyi, canja hanya, ya caccanja hanya kawai dan kar mutane su gan shi. Firaran minan nas, saboda yana gudun mutane. An yi qala hada Ayyub, kar a ce ai ga Ayyub ya wuce. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa qala Bishr bin al-Haris mattaqallaha man ahabba shuhra. Bishr ibn al-Haris yace duk wanda yake neman a san shi a cikin wa'azi da da'awarsa, kawai yana yi ne dan a san shi, mattaqallah, wannan bai da tsoron Allah. Wa qala al-Imam Ahmad uridu an akuna fi shu'abin bi Makkata hatta la ura. Wallahi ko shi'abin bi Makkata. Ahmad yace wallahi na so in rayu a wani lungu, a wani saƙo a Makka, a ɓoye, kar wani ma isan da wani Imam Ahmad. Wa qad bulitu bi shuhrati, amma Allah ya jarrabe ni bi shuhra, duk inda na je an san ni. Yace amma na so in yi rayuwar da wato ba wanda isan ni. Kun ga su gudun shuhurar suke, mu kuma yau neman ta muke yi. To shine kaga ana karatun, ana karatun, Allah ya cire albarka, saboda mun bar hanyar magabata. Amma in kai na Allah, shekaru masu zuwa Allah zai ɗaga ka, ai ta mamaki ya aka yi wani ya samu ɗaukaka. Ba saka riga ba ne wallahi. Yau Gumi, ku je ku duba tafsirin Sheikh Gumi, rigarsa ba mai kyau bace wallahi, rawanin ma ka sai gan shi a ɗaure haka. Amma yau akwai wanda za a buɗe Sheikh Gumi ya ce baya jin karatunsa ko baya ƙaruwa da shi, kuma za a manta da shi. Bahaushe mutum bahaushe balarabe ya turo a bashi kyautar biliyoyi tun da Sheikh Gumi. Makarantu nawa aka buɗe da sunan Sheikh Gumi?
Firamare, sakandare, diploma, har a mutu ba za a daina ambatansa a Sultan Bello ba. Mu yi ƙoƙari ɗaliban ilimi mu kamanta, ko da ba za mu iya 100% ba, mu kwatanta, mu kwatanta. Wannan hanyar tunda Allah ya jarrabe mu akan ta muke, mu koya mu koyar. Allah ya sa mutane suna zuwa gabanmu, ba kuɗi muke ba su ba, mutane suna zuwa suna taruwa a wajenmu, ba wani abu muka musu ba, ba kamfen ɗin siyasa muka yi muka tara su ba. Muna zaune inda muke aiki tahowa wajenmu, a kashe kuɗin mota don a saurare mu. Mutum ya bar aikinsa don ya zo ya saurare ka, kuma ba za ka bi Allah ba, kana neman wani abu na duniya daban. Akwai malamai da yawa za su ɗauko harka hanyar malanta, wala da ƙarshe mutum zai mutu ma ba a san ya mutu ba, wallahi, saboda ka kauce wa hanya. Walamma balaga al-imamu Ahmad anna an-nasa yad'una lahu ne kusa naunin yad'una lahu, ba yad'u lahu ba, tunda jam'i ne. Labari ya zo wa Imamu Ahmad, ai mutane suna ta maka addu'a, ku ji ba cewa aka yi Imamu Ahmad ana ta ma addu'a a gari. Sai ya ce laitahu la yakunu istidrajan, Allah dai ya sa ba kamun talala Allah yake min ba. Kun san kamun talala? Allah ya riƙe ka, ya riƙe ka, sai daga baya kunyata ka. Wa qala marratan yukhatibu tilmidahu lamma balagahu madhu nas. Wata rana yana magana da ɗalibinsa, ya samu labari mutane suna ta yabansa. Ya ce wa ɗalibin, ya Ababakar, idan Arafa rajul nafsahu, idan mutum ya san kansa da kansa, fama yanfa'uhu kalamun nas, to fa magana mutane ba ta masa amfani. In dai ya san kansa to bai damu ba yabo suke ko suka, tunda dai kai abin ka daidai kake shikenan. Amma duk wanda yake abu yana jiran sai an yaba, to akwai damuwa. Allah dai ya gyara mana. Wa qala marratan li shakhsin akhar nadaman balagahu du'a'un nas. Wata ran ya ga wani mutum daban yana mai nadama, labarin ya zo masa cewa ana masa addu'a. Shi fa addu'a fa ake, wai ana ta roƙon masa, an ji daɗin abin da Ahmad yake yi. Yace as'alullah Allah ya ja'alana mura'ina, ina roƙon kada Allah ya sanya ni cikin masu riya. Kuna ta mun addu'a, to ku roƙa mun Allah, Allah ya sa kar zama cikin masu riya. Al-mu'awwiq salis, mu'awwiq abin da yake hana ɗalibi samun albarkar ilimi da samun ilimin na uku, at-tafritu fi halaqatil ilmi, sakaci wajen halattan darussa na ilimi. Ɗalibin da baya himmatuwa wajen halattan darussan ilimi to ya yi kansa asara. Kana salafuna yaquluna al-ilmu yu'ta wa la ya'ti. Magabatanmu suna cewa ilimi fa zuwa masa ake, shi fa ba zuwa yake ba. Ilimi kai za ka taka ka je ka nemo shi. Ilimi ba shi zai zo ya same ka ba. Duk lokacin da aka canja mutum bai zai je in nemi ilimi ba, jira yake sai an zo har gida a bashi ilimi. Ilimi ya lalace. Kenan dole sai ka kashe kuɗi, sai ka kashe lokaci, sai ka kashe aiki, ka taka ka je inda ake ba da ilimi. Al'ilmi yu'ta wala ya'ti. Wa hukka lana an naqula, ya cancanta mu ce innal ilma al'ana ya'ti wala yu'ta. Malai ya ce abu ya canja, yau kuma ilimi shi yake zuwa ba a zuwa masa. Yanzu ne ma ake a samu gurin da mutane suke aje a kafa musu makaranta, a yi ta roƙonsu, a yi ta talle, ku zo ku shiga, ku zo ku karɓi ilimi, ku zo ku yi kaza. An buɗe darasi a yi ta sanarwa. Wallahi wallahi tallahi ma ta talla, ta sanarwa. Sanarwa kala biyu ne. Akwai ta neman a zo, a zo, a zo, a zo, a zo, wannan aibu ne. Amma sanarwa ta a gaya wa mutane za a fara karatu, wannan abun so ne, saboda ai mutane suna jira a sanar da su. An fahimta? Amma wanda zai ta tallan kansa, ya ta kawo wasu kalmomi na tallata abin da yake, wannan kuskure ne. A mutum ya buɗe wani darasi, wani karatu zai yi, a sa wasu kalmomi kaza kaza kaza, wannan abu yana da kaza, lalle mutane ku zo, Kaza irin dai kamar yadda 'yan talla suke tallata kayan hajar sayarwa. Yau an waye gari malamai wasu da ɗaliban ilimi suna tallata abin da suke karantarwa. A daidai ba ne, zai taɓa ikhlasinka. Amma yaɗa da'awa ana so, bin hanyoyin zamani na isar da saƙo wannan ana so, amma kada mu bari niyyar mu wani abu ya shiga ilalata mana ita. Illa min al-qalil, sai kaɗan. Halaqatul ilmi allati tuqad wa durusu allati tuqam, halƙoƙi na ilimi da darussan da ake gabatarwa, illam nastaghillaha, in ba mu ci moriyarsu ba, shine istighlal, fa sawfa na'uddu asabi an-nadami fi ma ba'd. Wallahi daga baya sai mun ciza yatsa, sai mun ciza yatsa daga baya na nadama. Wala tahina mandam, wala tahina mandam, a lokacin nadama ba ta da amfani. Fa hadhihi alhalaqat law lam yakun fiha, wannan halakoki na ilimi, zauruka na karatuttuka, inda a ce ba abin da ke cikin su illa sai anna sakinata tanzilu ala hadirin biha, Allah yana saukar da nutsuwa duk wanda yake halartar wurin karatu, Allah yana saukar masa nutsuwa. Don Allah ba nutsuwa ake nema a rayuwa ba, saboda zikiri ne. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. War rahmatu taghshahum, rahma tana lulluɓe su. Wal mala'ikatu tahuffuhum, mala'iku suna lulluɓe kewaye su. Wa taral mala'ikata hafina min hawli al'arsh, shine tahuffuhum. Duk wanda ya zo wajen karatu, ko da baya ganin mala'ikun, to suna lulluɓe shi. Yanzu wajen nan da muke, mala'iku sun lulluɓe masallacin nan, rahama tana ta sauka a cikin mu saboda muna ambaton Allah. To in wannan kaɗai ka samu bai ishe ka bai, ka je ka yi wani yaɗawa a duniya, ka ce wani ya san kana yi abin da kake neman aljanna, kai dai ba za ka shiga aljanna. Wa qabla zalika yadhkuruhum Allahu fi man indahu. Kafin ma wannan, duk ɗalibin ilimi da ya je karatu, Allah yana ambatan safa da kansa a wajen wanda suke wajen sa, mala'iku kenan. Allah bai ta kiranka kamar yanzu Allah, walillahi masalul ala, kamar a ce ma kai jiya fa wallahi an ji gwamna yana magana ka, kai wallahi ciyaman fa yana ta magana ka, ya zaka ji? To ɗalibin ilimi fa Allah ne yake maganarsa a wajen mala'iku. Duk mai neman ilimi, ai babu asara akan halartar karatu malam, babu. Wannan kaɗai ya ishi ɗaliban ilimi. Lakana zalika kafiyan fi huduriha, ya isa a halarci gurin karatu. Fa kaifa idan kana sahibul halqati sayahza insha Allah bi fawzaini. To yaya ma idan aka ce ma abocin halka din zai rabauta? Yahza daga hazzu ne, an gane ko? Haz da fawz, rabo guda biyu. Bi tahsilil ilmi, na farko zai samu ilimi, wa bil ajri al ukhrawi, kuma zai samu ladan lahira. Wa sayati insha Allah mabhasun mustaqillun an abwabi halaqatil ilm, zamu an adabi halaqatil ilm, zamu zo mu kawo muku mabahasi mai zaman kansa dangane da ladabi na zama a wurin karatu. Al mu'awwiq al rabi, abinda yake hana ɗalibi samun ilimi, yake toshe shi, na huɗu, at-tadarru'u bi kasrati al-ashghal. At-tadarru'u daga uzur ne, at-tadarru'u bayar da uzuri, al-i'tizar. Kullum ɗalibi uzuri, duk ɗalibin da kaga ana karatu yana ba da uzuri, yau uzuri, gobe uzuri, yau uzuri, gobe uzuri, yana shunting, yana tsallake tsallake, to baya albarka. Kuma ka zuba mai ido ka gani, sai ɗalibai sun yi nisa, shi yana baya. Li'annahu yatazarra bi kasrati al-ashghal, yace shi shagali ya masa yawa. To ba harka ka bace, ka bar masu yi su, ka je ka kama shagalinka. Ita fa wannan hanyar malam zaɓa ne. In duniya za ka je ka nema kai ta, shi ma ya halatta, kai kasuwa, kai siyasa, kai sana'a, kai duk abin da za ka yi. To in kuma wannan hanyar ka ɗauke ta ita ce, to sai ka zo ka yi ta, dole sai ka bata lokaci. Hadha al-udhr ja'alahu shaytanu hajizan mani'an, wannan uzuri shaytan ya mai da shi wani katanga ne mai hanawa. Wa kam kulli ma ikhwatun ahibba wa hussu ala talab al-ilm, sau nawa ake magana akan yan uwa masoya, wa hussu daga hassu ne, aka kwadaitar da su akan neman ilimi. Lakin na shaytana sawwala lahum wa labbasa alaihim, shaytan ya sawwala, shaytan ya cakuɗa musu al'amari, Ya musu wani tsari na daban, sun ƙi su bi abin da aka ce. Fal mufarritu ja'ala al ashghala dhari'a. Duk ɗan sakaci shine al mufarrit, mai sakaci yana mai da shagali na rayuwa shine wata zari'a, wani uzuri da zai hana shi zuwa karatu. Fit taghibi, na fashi, an halaqatil ilmi. Wa ja'ala fi hadhihi al ashghal iltimasan lil ma'adir. Shagulgulan sai mai da su dalilin karɓar uzuri kawai. Damar rayuwa ana yi ba shagali, dole kai shagali ai, amma sai ka fifita ilimi akan komai. Yanzu nan duk ba kuna da abin da kuke ba, da ba ku zo nan ba da akwai abin da za ku yi, amma kuka ajiye wancan kuka zo. To haka shi karatu haka ake neman sa. Hatta ya ja'alu li nafsihi ta'wilan, har sai ɗalibi ya sanya wa kansa wani tawili a mustasaghan fi nazarihi, wanda zai ba shi dama a nazarinsa. Mustasagh, abin da za ka yi amfani da shi a tunaninka ya zama uzuri. Fa yakunu fi tarkihi li talabil ilmi hujja, ya mai da wannan barin neman ilimin, wannan aikin da shagalin shine dalilin da zai sa ya bar neman ilimi. Wa hadhihi al-ashghal hiya sababu ra'is man'i talibi min halaqatil ilm, su ne manya-manyan shugabannin ainihin wato uzurori da suke hana ɗalibi ya zo halka ta ilimi. Wa min tahsili kasirin min al-ilm, kuma su hana shi neman ilimi mai yawa. Lakin man fataha Allahu ala basiratihi, duk wanda Allah ya buɗe masa basirarsa, wa rattaba awqatahu, ya tsara lokacinsa. Dole akwai shagali, akwai gona, akwai iyali, akwai sana'a, akwai wato tsarawa ake. Lokaci kaza zan je makaranta, lokaci kaza kuma zan je shago, lokaci kaza zan je taro, lokaci kaza zan je kasuwa. To rattabawa ake yi. Wastagalla ma yastati'u, ya amfana, istagalla, istighlal, amfanuwa da abin da zai iya yi. Fa innahu sayuhassil kathira, zai samu ilimi mai yawa. Shine at-tahsil, samun ilimi mai yawan gaske. Wa lisanu hali ulaika alladhina intafa'u min tartibi awqatihim yaqulu, harshen halin mutanen da suka amfana, lisanul hal, harshen hali na mutanen da suka amfana da tsara lokacinsu, cewa suke yi: wa man lam yujarrib laysa ya'rifu qadrahu, wa man lam yujarrib laysa ya'rifu qadrahu, fajarrib tajid tasdiqu ma qad dhakarnahu, fajarrib tajid tasdiqu ma ko tasdiqa ma dhakarnahu, ma qad dhakarnahu. Wa man lam yujarrib laysa ya'rifu qadrahu. Duk wanda bai jarraba abu ba zai gane kadarinsa ba. Ka gwada. Idan ka jarraba, fa jarrib tajid tasdiqa ma qad zakarnahu, jarraba zaka ga gaskata abin da muka ambata maka. Al-mu'awwiq al-khamis, matsala ta biyar a cikin ta 10 take hana ɗalibi samun karatu: at-tafridu fi talab al-ilmi fi sigari. Sakaci shine at-tafrid, sakaci da wasarere da neman ilimi lokacin mutum yana yaro ko yana da ƙarancin shekaru. Duk wanda ya ƙi neman karatu tun yana ƙarancin shekaru, zai nemi karatu yana da shekaru masu yawa, to zai sha wahala ba ta irin wahalar da yaro ya sha ba. Shi kuma na amfaninsa, in lokacin ya ƙure maka, to kar ka bar yaronka yarinta ta wuce maka, takure shi karatu. Wallahi malam, babban riba ce mu saka 'ya'yanmu su yi karatu tun suna ƙanana. Duk itacen da kake so ka naɗe shi, tun yana ƙarami kake naɗe shi, tun yana ƙarami kake naɗe shi. Duk ɗa da kake so, duk ɗalibi, ka kama shi ka ba shi karatu yana ƙarami. Turawa suka ce, "Catch them young, catch them young." Ku kama su tun suna ƙanana. Shi sa duk abin da za su kawo na shirye-shirye suna mai da hankali akan yara. Idan ka bai kuka bar yaran ku 'yan ƙwallo, kuka bar yaran ku masu bara, suna tsalle-tsalle, suna guje-guje, ka zo kana kuka ka ce tarbiyyar yara sun lalace, baka tsare yaran ka ba, ya za a yi? An samu matsala. Da aka ku sa yara su yi karatu don su zama manya nan gaba. Kwakwalwar yaro tana ƙarami yana iya ɗaukan komai. Kai yanzu cefa ma ya dame ka. Damuwa fa ita take sa mu tsufa, wallahi tallahi. Kar ka ɗauka ba ma yunwa ba, tsabar tunani. Yau ka kwanta bacci abu ya dame ka, yau matsalar iyali, yau matsalar yan uwa, matsalar gari, a'a matsalar kaza. Wannan fa yana da affecting akan rayuwarka. Allah sai ka ga furfura ta zo ta danne ka. Ba wai abinci ne baka ci ba, tsabar damuwa, yawan tunani da matsaloli To yanzu wanda yake cikin wannan yanayi, malam, ina zai iya tashi ƙarfe 3 ya buɗe littafi ya yi karatu? Wallahi ba za ka iya ba. To sai kun kula. Yasa duk wanda yake da ɗan dama dama, to yayi amfani da lokacinsa. Yanzu wannan abin da kuke a yanzu, akwai lokacin da za ku zo wala ba ku iya halarta wannan karatun ba. Kuna ji ana yi, ba za ku iya zuwa ba. Saboda shekaru, saboda nauyi, iyali, uzurori, larurori sun haɗu sun danne mu. Innal insana la yaghbitu unasan asghara minhu sinnan. Lalle mutum sai yayi wato farar hasada ga wasu mutanen da sun fi shi ƙarancin shekaru, wa akbaru himmatan, amma sun fi shi girman himma. Ga yaro ƙarami ya fi ka ƙoƙari. Tajiduhum min as-sabbaqina ila halaqatil ilm. Zaka same su suna cikin sabbaqin, daga sabq ne, wanda suke riga, fastabiqul khairat, a wajen neman ilimi. Yaghbitu ulaika, zaka yi farin hasada ga waɗannan, kaji ina ma da kai ne, shine khibta. Wa yatahassaru ala awqatin zahabat, sai mutum ya nuna asara, damuwa, shine at-tahassur, ya hasarata ala ma farratu fi jambillah wa in kuntu lamina as-sakhirin. Yatahassaru ala awqatin zahabat min umrihi. Sai mutum ya nuna hasara, sai ya nuna damuwa, ina fata ana fahimta, dangane da kuskuren da ya yi, wato lokacin da ya bari suka kubuce mai tun yana yaro. Walam yastaghilha fi talabi wal hibzi, ka bar yarintarka baka ci moriyarta a wajen neman ilimi da hadda ba. Fa idza ma kabura wa kasratu tawariqu alaihi ana al-layli, idan mutum ya girma kuma at-tawariq, abubuwa masu bullowa suka yawaita a gare shi, dare wa atrafan nahari, da rana, ta'akkara mazajuhu wa lam yastati an yatahayya litasili. Mazaj ɗinsa, sonsa, sha'awarsa na neman ilimin zai samu matsala, shine ta'akkara, zai dakata, zai tsaya, ba ta'akhkhara ba, ta'akkar, al'akru, an gane ko? Abin ya kasa miƙewa, ya lalace, ba zai iya ya himmatu wajen neman ilimi ba. Kama lauka na sagirin, da ya ce yana yaro ne, khaliyan anil ashghali min al ashghali, ya zama ya wofanta, babu shigar gula a tattare shi. Wai ya qala al Hasan, shi sa Hasan al Basri ya ce: utlubul ilma fi sigari, ko talabul ilmi fi sigari, neman ilimi a cikin yarinta, kan naqashi fil hajari, kamar rubutu ne akan dutse. Duk wanda ya je kankare dutse ya yi rubutu a kansa, to rubutun dutse baya kaucewa. Duk wanda ya ba wa ɗansa ilimi tun yana yaro, to ya tafi kabari ma ya kwanta, baka da damuwa. Amma duk wanda ya sakaci ya bar 'ya'yansa tun suna ƙanana, kana iya danne su, ka ka sa su je makaranta, ka ka sa su yi karatu, wai sai sun girma ka ce su tafi masallaci, wallahi ba za ka iya ba. A yayi abokanai ya waye, ya babana bai sani ba sai yanzu, ba zan iya yi ba, saboda wasu abubuwa sun zo sun cushe kwakwalwar. To ku gane wannan. Wannan kuma abin faninsa shine ku mai da hankali wajen buɗe ƙananan makarantu. Kun ga 'yan islamiyyun nan, kun ga 'yan ƙananan yaran nan, wallahi kar ku yadda ku yi wasa da karantar da yara ƙanana, ku riƙe su. In ma kai a matsayinka na babban malam za ka rinƙa ba da lokaci a sati sau ɗaya sau biyu, kana zama da su, kana hira da su, za su riƙe, za su ce malam baya shekaru kaza babban malami mun san yana zuwa ajinmu. Ka rinka ɗora su akan abu, ko da ka sa ɗalibai suna koya musu, rinka shiga, kar ku watsar. Shi yasa yaro ƙarami ko ba a ba wa malalacin malami ya koyar. Duk wanda ya buɗe islamiyya, ajin yara ɗin nan, malami mai himma ake barwa, wanda bai da kasala. In ka ba wa matacce zai kashe su wallahi. Kula ba, haka abin yake. Daga cikin dalilin cin nasarar makaranta fa da taufiƙinta da dacewarta, a kai yaka ina waye ne abin nan, wani ne zan ce kai baban gida da yabi ƙur'anan nan ka ajiye a sanan, yan daura ne suna zuwa ne neman ƙur'ani, ka kwashe su gaba ɗaya ka kai musu. In an yi a dawo da shi, ko ba ƙur'ani ko zo nema ba? To in kun yi ku dawo da shi, kaga na gane ka ko? To waje musu. Yara ne malam, abin da zai ba ku sha'awa malam, na sha faɗa wallahi malam, ku gode wa Allah, garin nan fa ana son addini. Don Allah in ka tashi yanzu daga karatun nan ka shiga nan gidan, Ka je ka ga yara matasa sun fi 300. Tun daga safe muke ninki musu, ba abin da suke karatun Ƙur'ani sai ƙarfe 5, kuma ba bulala ko ɗaya. Wallahi akram kallah, akwai albarka a cikin garin nan, akwai alheri. Yanzu ka gansu waɗannan yaran, za ka gansu a titi kamar 'yan banza, kamar ba mutanen kirki ba. Sama da mutum 300. Akwai matasa samari ajinsu guda kullum sai sun yi izu 30. Yanzu yau ina jin yau azumi na nawa kenan? Eh? To yau saukar su sun yi sauka ta uku, gobe za su yi sauka huɗu. 'Yan garin ku ne, 'ya'yan ku ne, ƙannen ku ne. Niƙa. Kuma akwai 'yan mata ƙanana masu wannan. Yanzu haka muna da matan aure ba za su irgo su, kuma sun ce a ba su dama zuwa ƙarfe 2. Ka san me suke malam? Zuwa suke kullum sai an karanta musu, malama muka samu tana karanta musu izu 3, tana yi, suna yi, tana yi, sai sun yi izu 3, ta sa su maimaita ƙarfe 2 ta sallame su. A lissafin su idan azumi ya kai 20 sun yi saukar Ƙur'ani. Matan aure da goyo fa, akwai ƙanana kuma duk a dauran duk wanda kaga mun ɗauke shi ya iya tada baƙi. Duka wannan akwai alheri ne a garin. Kaga wanda ku shirya kuna da masu tasowa su gaje ku. 'Yan mata ko a gurin nan, 'yan mata, 'yan mata, abun zai baka tsoro ya baka mamaki. Sun fi mazan. Na'am? Sun fi 200. Kuma malam ba wanda yake ba su kuɗin aca ba. Muhallin shahid me yasa na yi bayanin Ƙur'anin ma da za su karanta a gida ba su da shi. Ƙur'ani izu 60 a gidansu wallahi babu. Bara da muka yi dauran mun raba musu, kowa mun ba shi sabon Ƙur'ani. To wannan ya ɗauki hankalinsu, bari su su karatu. Ko wannan abun ya ishe mu alheri. Mai gidan Dr. Gaji da aka yi hoto aka tura masa, ya kira ni. Ya ce wannan malam alheri a Kumo? Na ce ƙwarai kuwa. Ya ce ashe muna kwance akwai alheri a garinmu? Wallahi. Ya ji daɗi sosai. Na faɗi wannan ne malam dan ya dace da karatun da muke, ku ta koyar da su. Masu barna suna barna fa, mu ma kuma mu ta shuka alheri. Insha Allahu bi idnillahi ba za a binne addinin musulunci ba. Kuma waɗannan yaran su ne za su zama mahaddata Ƙur'ani, malaman gobe in Allah ya so ya. Allah ya ba mu dacewa ya taimake mu. To duk wanda ya yi sakaci akan neman karatu yana cikin yarinta zai nadama. Radiyallahu an Umar inda ma qala tafaqahu qabla an tusawwadu. Allah ya ji kan Umar ya ce ku nemi ilimin addini na sanin addini kafin a sa ku ku yi shugabanci. Tusawwadu daga siyada ne, sada ya sudu. An gane as-sayyidu shugaba. Tafaqahu qabla an tusawwadu, ku yi fiqh, ku yi ilimin addini kafin a mai da ku shugabanni. Duk wanda ya zama shugaba, jagoran mutane, wallahi ba lallai iya zuwa makaranta ba sai yayi da gaske. Haka Khatib al-Baghdadi ma ya faɗa. Wa qala Abu Abdullahi, shine Imam al-Bukhari, wa ba'da an tusawwadu, bayan kun zama shugabanni kuma, wa qad ta'allama ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam fi kibari sinnihim. Ko ba da an tasawwadu, bayan sun samu shugabancin, ku koyi da shugabannin gaban ku, su ne sabon manzon Allah, su kam da shekarunsu suna shugabanci kuma suna neman ilimi. Babadir akhi, kai gaggawa ya kai dan uwana, an qabla an tubtala bin nas, kafin Allah ya jarrabe ka da mutane, dan mutane in suka maka yawa akwai jaraba. Wa qabla an tubtala bi kasratil mashagil, kafin a jarrabe ka da yawan shugulgula. Wa qabla an tandama kama nadima kasirun, kafin kai nadama kamar da mutane da yawa suka yi. Alayka bil ishtighali bistighlali waqt as-sighri fi at-talabi, ka amfanu da lokacin karatu, lokacin yarinta. Wala ya'ni hadha anna al-insana yaqnutu wa yai'as, wannan ba yana nuna cewa mutum ya ɗauke tsammani ba. La taqnatu min rauhillah, yaqnatu ɗauke tsammani, an gane ko, kar ku ɗauke tsammani. Wala yai'asu, wala tai'asu min rauhillah, Kada shi ma ɗauke tsammani da alqunut da ɗauke da al-ya'as duk abu ɗaya ne. Idza lam yatadarak waqtu sigari fi talabi bi talab, idan mutum bai riski shekarun yarinta akan neman ilimi ba. Bal innal umra kullahu zamanun, shi ita rayuwa fa zamani ne, li tahsilil ilmi, na neman ilimi. Duk rayuwa gaba ɗaya zamanin neman ilimi ne, li'annahu ibada. Wallahu ta'ala yaqulu: wa abud rabbaka hatta ya'ti al-yaqin. Ya tabauta ubangijin ka har mutuwa ta zo ma. Al-mu'awwiqu sadis, abin da yake hana neman ilimi na shida, al-uzufu an talabil ilmi. Al-uzuf, in an ce uzuf, wato ana nufin mutum ya yi gefe ko ya kauce, ina fata ana fahimta, da rashin tabbatuwa, adamu sabat. Al-uzufu adamu sabat, ko kuma al-akhdhu ala ghairi tariq, mutum ya kama abu ba ta hanyar da ta dace ba. To wannan ma illa ne. Wa min asbabi zalika al-uzufu bi za'mi tafarruq, mutum ya ainihin wato ki tabbata akan neman ilimi. In an yi magana ce wallahi ne abubuwa na ne sun mun yawa, ahdasul asri, abubuwan zamani da suke faruwa sun hana ni karatu. Wali ma'rifatil waqi, ina so in san ya rayuwa take, ya zan zo in ta zuwa makaranta ban waye ba, ban san kaza ba. Shi yana so ya san wai, ya san yanayi, ya san waƙi'i. Wannan yan zamani kenan. Hadal babu yakhtalifu an-nasu fi wulujihim fihi, wannan ƙofa mutane suna saɓani wajen wuluj, shiga. Bismillahi walajna, bismillahi kharajna. An ga ko yawa, yaliju hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, shiga, wulujihim fihi baina ifrat wa tafrid, akwai masu sakaci da wuce gona da iri, wa wasat, da yan tsaka-tsaki. Wal awwalani ala khata, na farkon suna kan kuskure, masu ifrat wa tafrid. Inna talabal ilmi yahussuka ala an ta'rifa waqi'ak, neman ilimi fa shine zai zaburar da kai ka san menene waqi'inka, menene halin da kake ciki. Kayi karatu shine zaka san waye kai, mai lokacinka. Walan tastati an tu'alija nazilatan, kai fa baka isa ka magance wani abin da zai faru ba. Nazila aw hadisa, nazila abin da zai sauka, hadisa abin da zai faru. Nazalat fi waqi'ika, abin da ya sauka a cikin yanayinka, waqi'inka. Illa an ta'ridaha ala mizani shar'a, sai ka bijirar da wannan abun a bisa mizani na shari'a. Ba sai ka san me Allah ya ce ba, idan wata matsala ta faru ka gane me ya kamata a yi, ka faɗakar da mutane. Wa qala ash-shari' wa shar'u mizanul amru kulliha wa shahid li far'iha wa asliha. Shari'a ita ce ma'aunin al'amari komai duka. Wa shar'u mizanul umuri kulliha, wa shar'u mizanul umuri kulliha wa shahid li far'iha wa asliha, ka kalla reshe da kuma asali. Amma an azafin an talabil ilmi wal hifz, dangane da kaucewa da kin tabbata akan neman ilimi da hadda, wa tafarrag li mutaba'ati aljara'id, mutaba'ati ne akwai ta'un, ku gyara, an gane ko, li mutaba'ati aljara'id, mutum ya ki zuwa gurin karatu, yana bin jaridu da mujallu wal majallat, wa sab kulli juhudihi wa waqtihi fi qira'atiha, wa sabba, ya zuba, sabba zubawa duk ƙoƙarinsa akan karanta jaridu da mujallu. Thumma akhadha yu'aliju tilka alqadaya, kuma ya zo yana ƙoƙarin magance waɗannan abubuwa da suke faruwa na yau gobe, min manzurihi alqasid, daga ganinsa ko tunaninsa gajere, duna rujuwa ila ulama, bai koma kan malamai ba. Fa hadha alladhi qad khasir, wanda ya asara. Wanda yana magana ne akan waɗanda suke karatun zamani kawai su zo su ce za su shiga bayani da sharhi akan wanda suke faruwa ba tare da sun ɗora neman ra'ayin malamai ba, suna asara. Fa hadha alladhi qad khasir wa lan ya'rif qadra khasaratihi illa fi ma ba'd, ko bai zai ba san daidai asararsa ba, gwargwadon asararsa ba sai daga baya. Kama qala alqa'ilu, kamar yadda wani mawaƙi ya ce: idza anta lam tazra wa absarta hasidan nadimta ala at-tafriq fi zaman al-bazri. Idza anta lam tazra wa absarta hasida bis-sad, hasid, an gane ko, hasid, wa atu haqqahu yawma hasadihi, So girbi. Idza anta lam tazra wa absarta hasidan, idan baka yi shuka kaga lokacin girbi da mai girbi ba, duk abin da ka shuka baka kai girbi ba, baka ga an girbe amfaninka ba, nadimta ala tafriqi fi zaman al-bazri, to sai kayi nadama akan sakacin da kai wajen lokacin da zaka zuba iri. Nadimta ala tafriqi fi zaman al-bazri, bazri daga bazr, iri kenan. Inna mimma yastankiru wa yantaqidu ko yustankaru wa yuntaqadu, mabni lil maf'ul kenan, an tara shaban min shababil muslimin, abinda ake musantawa kuma ake naƙadi, yuntaqad, ake naƙadi, kaga saurayi cikin matasa. Wa mimma yugharu ala hurumatillah, kuma abinda ake kishi akan alfarmar Ubangiji, wa yuzrifu dama, abinda zai sa a zubar da hawaye, wa damu, da jini, ala hurumatin untuhikat, akan wasu alfarmomi, abubuwa da aka keta na alfarmar Ubangiji. Inna min al'aibi fi haqqihi, yana daga cikin aibi akan hakkin yaro matashi, an yatahawana bi ba'd al-ma'asi, ɗalibin ilimi ya rinka sakaci akan wasu daga cikin sabon Allah, ka rinka wasa da su baka bibiya, akwai damuwa. Kal ghiba, da annamimanci, wa ghairiha, ba su dace da ɗalibin da yake neman karatu. Wa an tarahu jahilan bi asl al-ahkam ash-shar'iyyati fala yusalli salata an-nabawiyya, kaga ɗalibin ilimi amma abubuwa da yawa na shari'a bai san su ba. Gashi yana da aure, yana neman karatu ko yana son karatu, amma bi asril ahkam, asali shine asr, tushen hukunce hukuncen shari'a bai san su ba. Bare yi sallah irin ta annabi ba. Wai ɗalibin ilimi in kaga yana sallah amma bai yi sallah annabi ba. Allati qala anha annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, hadisin Bukhari. Wala yatawaddau wudu annabi alladhi qala anhu man tawadda'a kama umira wa salla kama umira ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Baya alwala irin alwalar da aka ce annabi ya ce wanda ya alwala kamar da aka umarce shi, sallah kamar da aka umarce shi, an yafe mai duk zunubinsa gaba ɗaya. Malam, ka ji hadisin nan. Duk wanda ya alwala in irin ta annabi, yayi sallah irin ta annabi, yin alwala da sallan kaɗai, kana gamawa duk zunubin ka an yafe. Hadisin Imam Ahmad da Nasa'i da Ibn Majah. Haka Albani ya kawo shi a cikin Sahih Jami. Tarahu jahilan bi azkari sabah, kaga mutum yana jahiltan zikiri na safiya, addu'a da ake na safiya, wal masa. Tarahu mufarritan fi umurin yahfazuha sigaru talaba, ka ganshi mufarrit, yana sakaci akan al'amura da ƙananan ɗalibai sun haddace, qabla kibariha, kafin manya. Fa hadha min madakhil shaytan, wannan yana cikin mashigar shaytan. Wala qad qala shaykhul islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, man a'rafa an-nasi biwaqihi, wato min a'rafa an-nasi biwaqihi wa kana min adra an-nasi bima yaduru hawlahu min ad-dawa'ir, wanda ya fi kowa sanin waƙi'insa, yanayinsa, to wannan shi ya fi kowa sanin mutane dangane da abin da yake kewayawa a gefensa, min ad-dawa'iri, masu kewayawa. An gane ko? Walaƙad qamat fi ahadihi fitan, malam ne yake bada labari, a zamanin Ibn Taymiyyah an samu fitintinu wa hawadis wa nawazil, abubuwan da suke faruwa da abin da suke saukowa na fitina. Lakinnahu talaba al-ilma wa hassala jamman ghafiran min al-ilmi. Ibn Taymiyyah ya shagaltu da neman ilimi a wannan lokacin, fitina ba ta hana shi karatu ba. Ya samu jamman ghafir, ghafir kasir, jamman ghafiran ay jamman kathiran, ya tara ilimi mai yawa min al-ilmi. Fabidhalika asbaha yajidu hallu tilka al-hawadith, shi sa ya wayi gari yana samun warwarar waɗannan fitintinu wanda suke faruwa, allati nazalat fi mujtama'i, wanda suka sauka a garinsa. Wa yudrikul jawaba, kuma yana da amsa, anha fil kitabi was sunnah aw fi usul ilmi wa qawaidihi. Wa mahama dara zamanu, duk lokacin da zamani yake kai ya kawo, mukhtalafa an-nasu taba'adat aqtaruhum, mutane suka yi saɓani, garurukan suka yi nesa, Fa innahu ma anzalallahu min da'in illa wa lahu dawa. Babu cuta fa, babu cuta fa ce akwai maganinta. Walam tanzil musibatun aw nazila, ba wata musiba, ba wata nazila. In an ce nazila, abin da ke saukowa na fitina. Wa fil kitabi, illa wa fil kitabi was sunnati ma yuslihuha, face a cikin Alqur'ani da sunna akwai abin da zai gyara wannan abu. Wa hadha amrun la yashukku fihi ithnani, ko la yashukku fihi ithnani, mutum biyu ba za su yi shakka akan shi ba. Al-mu'awwiq as-sabi', na bakwai, tazkiyatun nafs, yaban kai. Duk lokacin da ɗalibin ilimi ko malami ya wayi gari kullum yana yaban kansa, to akwai masifa, akwai masifa. Qur'ani ma ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ka bari su yabe ka yafi maka akan kai ka yabi kanka. Ka bari su yabe ka yafi ma akan kai ka yabi kanka. Malam ya ce wa tazkiyatun nafsi an yuhibba ash-shakhs madha nafsihi. Mutum kullum ya so ya rinka yaban kansa. Mutane ma tsanan ka za su yi, da sun ga kana yawan yaban kanka sai a tsane ka. To kar ka yi. Wa an yudfi ala nafsi alqaban, adafa yudifu ne, yudfi, mutum ya danganta wa kansa wasu laƙuba a kan kansa. An zo ana magana ya ce ni ne shekh wani, da kanka ma kalmar da ya kamata ka bari a gaya maka, amma kana ta danganta wa kanka wasu laƙuba na girmama wani fa bai cancanta ba. Yanzu wani zaka gama akan ilimi bai ma kai matsayin da za a ce masa dakta ɗin ba, amma wallahi an zo magana sai ce ni ne dakta wani, kuma kowa ya san ƙarya yake, bai yi karatu ya zama dakta ba. To irin wannan haɗari ne ga mai ilimi, mai neman ilimi da karanta. Allah ya mana afuwa. To kada ku yi wannan. Wa an yafraha bi sama'i sana'in nasi alai, ko mutum ya rinka farin ciki in yaji ana yabansa. Allah mai mutane suka ce ka alhamdulillah. Kullun so kake yi a kawo maka labarin an yabe ka. Ka bari Allah da mala'ikun Allah su yabe ka. Na'am, zagi ba daɗi, dukkan mu ba masu a zage mu, kuma dukkan muna so a yabe mu. Amma abin ƙin karkame da wannan aikin naka kana yi ne dan a yaba maka. To in dai dan adam ne fa, wallahi za ka gama masa aikin alheri kuma ya ƙi yabanka. To sai ka daina. Daman ba dan kai ne ba, inda ba dan kai ne ba, ko baka yaba ba komai, ai Allah ya yaba, khalas. To kula da wannan. Malam ya ce wala shakka anna sana'an nasi alayka min ajili bushraka. Babu shakka mutane su rinka yaban mutum, wannan albishir ne na farko farko. Haka yake a shari'a malam. Yabo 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 da ake yi wa mutum malami a farko farkon shi, to wannan wani shimfiɗa ne mai kyau. Za a ce ka ai wani yana samun yabo, wannan ko shakka babu haka yake. To amma kada ka juya aikinka don neman wannan abun ne ta yadda za ka yi ta faɗa da mutane saboda ba su yaba maka ba. Kama sa'ala Abu Hurairata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anir rajuli ya'malu amalan. Abu Hurairah ne tambayi manzo Allah kan mutum da yake aikata aiki, fa yarahu nasu fa yahmadunahu, mutane suna ganin sa suna ta gode masa. Fa qala tilka ajilu bushra mu'min. Za ku ga kaf din guda biyu ne, ku goge ɗaya. Tilka, tilka ka yasa tilka ne, to shine daidai. Tilka ajilu bushra almu'min. Annabi ce ai wancan shine bushara ta mumini tun na farko farko kafin ya shiga aljanna insha Allah. Lakin alhazara kull alhazar, abun tsoratarwa dukkan tsoratarwa, an tumdaha bi amrin laysa fika, a zo ana yabanka akan abin da kai ka san baka da shi. Kaji ana cewa tab ai mala akwai tsoron Allah, amma kuma kai ka san kai fasiki ne, kuma kana jin daɗi. Ko ana cewa ka ai malam akwai ilimi, suna cewa kana da ilimi saboda kana rayuwa a cikin gari na jahilai wanda ba su yi karatu ba. Ka yi girman kai, kana nuna isa. Malam mutum ya ɗaukar wa kansa girman kai har talak har jahili ya gane yana da kibar. Kar ku yi haka. Wallahi malam in karatu ne ba abin da muka yi. Allah Ba abin da muka. Yanzu ni da nake zaune a gaban ku, kuna ganin ni ne lambar ɗinku. Akwai inda nake zuwa, wallahi in na je na zauna ban isan ɗaga hannu ne magana ba. Allah, ban isa ba. Kuma ina zuwa wurin duk lokacin da na yi tafiya, ko Makka ko Madina ko Misra ko wata ƙasa, ina bin manya-manyan majalisai na ɗaliban ilimi da malamai suke koyarwa. Allah, in na je na zauna a gurin, ban isan ɗaga hannu in yi wa malamin magana ba, sai dai in je in gaishe shi gaisuwa kawai. Bari mu gaya muku wani misali. Bara mun je aikin hajji, na kai ziyara wa ɗaya daga cikin limaman Madina, Sheikh Alƙasim, wanda duk halakokin Alƙur'ani da na ilimi da ke cikin haramin Madina da Makka yana ƙarƙashinsa. Babban malami ne, makarancin Alƙur'ani, kuma alƙali, limami cikin limaman Madina. Na rantse da Allah, abin da ya tsoratar da ni, da na je ina tafiya tare da shi, na ga an kira shi a waya, da ya ɗaga wayar, na ga wayar a koɗe, koɗaɗɗiyar waya. Na ga ya fito da ita haka, ya dudduba, ya duba agogo, ko an kira shi ya danne. Na ce, "Sheikh, Doktor, Malam," na girmama shi. Sai ce, "La, ɗalibul ilmi." Na ce, "Ɗalibul ilmi." Na ce, "Don Allah ina son alfarma, ka bani lambar wayarka, in na je gida ƙasarmu ina karantarwa, wani abu ya rikice muku aka mun fatawar da ba zan iya ba, ina so ka bani dama in rinka kiranka, in rinka jin fatawa daga bakinka." Ya ce, "Waye ni? La, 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 la." Ya ce, "Ni na isa?" Ya ce, "Ban isa ba." Wallahi malam, ni da shi muka wannan bara. Sai da na yi da gaske. Ya ce shi ba malami ba ne. Shi ce shi ba malami ba ne. Limamin Madina. Wallahi nake gaya manya-manyan malamai ke zama in yana zaune a harami suna ɗaukan karatu, yana ba da umarni. Amma rigarsa, wallahi rigarka ta fi tasa tsada. Jallabiya ce mai arha da farin ihrami kawai ya rataya. Ni kam wannan ni da ni aka yi na gani. Amma fa yana da matsayi. Yana hawa mambari, yana furawa zai huɗuba, kowa zai gyara zama. Ga Ƙur'ani malam, Allah ba shi ba magana. Kowa ya san shi, Sheikh Al-Qasim. Har yau har gobe limami ne a cikin limaman Madina. Ka duba tawadu. Littattafan da ya buga bila adadin. Akwai wasu mutun da ake tura, almutun fil hadis, almutun fil nahwu, almutun matani matani ƙanana da ake hadda, duk shi ya rubuta su. Yanzu Allah wannan me ya rage shi? Sai ga mutum yana zaune yana rayuwa a cikin ƙauye, yana rayuwa inda ba malamai, yana ta girman kai, yana ta zagin mutane, yana ta badda a mutane, ka ce dan bid'a ne wani, mushriki ne wani, kafiri ne wani, dan wuta ne, kai ta idlaƙin lafazin dan wuta akan mutum ɗan uwanka. Saboda sun ɗaura maka rawani, karatu in ka zo yi baka iya karanta lafazi daidai, sun baka rawani, sun mai da kai kai ne babba, kai hukuma take da kai, kai ake kaza. Ba daidai ba ne. Mutum ya ajiye kansa, ya ɓoye kansa. Saboda haka dan Allah mu canja yanayin da'awar, mu canja yanayin karantarwar, sai mu samu albarka, sai kuma mu yi ƙwari, sai mu daɗe muna yi. Amma lallai in kuka zo kuka ce za ku bi yanda tsarin da ake bi, to yanda ba su yi ƙwari ba kuma ba za ku yi ƙwari ba. Ɓarewa za ka yi a hanya ne, za ka ɓare kurum, a daina jin ɗuriyarka. Da haka waɗannan maganganun na salaf shi ɗin dai za a riƙe, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, har mu samu nasara. Kar ka zo ana yabanka da abin da baka da shi. Wa yafrah bidhalika wa tafrah bidhalika. Fa hadari, hadari, jan kunne, jan kunne, an yakuna hadha min sha'ani wa sha'anuka. Kai ya zama sha'ani na ne sha'aninka kai mai karatu. Wa tazakkar, ka tuna faɗin Allah, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, cikin Ali Imran.
Suna so a yabe su da abin da ba su yi ba, abin da kai ba kai ba kuma kana neman yabo a kan shi. Kai ba baka tsaya kai karatun ba, ka zama hakikanin malam. Ka je ka karanta tarihin malamai, ka je yaushe ake cewa ne malam. Eh, ana ce mana malamai saboda muna cikin jahilai. Ƙwarai kuwa, kana rayuwa inda ba da babu masu ilimi, dole ya zama kai ne number one. Amma inda ake karatu, ko garin ku ka bari, kana tsallaka kana shiga wani birni, kana gefe ne. Ko wa'azin ƙasa aka je, baka da ma wurin zama. Amma a garin ku kuma ka fitini mutane. Haka ne mana, haka ne. Allah ya sauke. Summa tazakkar anna tazkiyatan nafsi, yaban kai ɗin nan, fil ghalibi mazmuma, abun ƙi mafi rinjaye, illa fi ba'd al mawatini, sai dai wasu wurare kawai, bi dawabita shar'iyya, da ka'idoji na shari'a. Allah yana cewa: "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa", cikin Najm. Wa zamu ahlul kitabi, Allah yana yaban, yana zargin ahlul kitab: "Alam tara an ila alladhina yuzakkuna anfusahum." Kaga ba ga masu tsarkake kansu ba, gashi fa duk makaranta malam, amma aiki ya gagara. "Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha." Ka bari Allah ya tsarkake wanda ya ga dama. Wala tuzlamuna fatila, wala yuzlamuna fatila. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam: "La tuzakku anfusakum, Allahu a'lamu bi ahli albirri minkum." Ku daina tsarkake kawukanku, Allah ya fi kowa sanin mai da'a cikin hadisin Muslim. Na'am, yahuqqu lil insani kama salafa an yuzakki nafsahu fi mawadi'a. Na'am, ya cancanta ga mutum ya tsarkake kansa a wasu wurare da za a ambata kamar yadda muka faɗa. Kama ƙala Yusuf, Yusuf ya faɗa: "Ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim." A lokacin da aka zo a garin Yusuf babu wani sama da shi, kuma ya zo a matsayinsa mai da'awa, mai karantarwa. Baya so sarki ya sa wani ba shi ba, saboda ba za a samu gyara ba. To a irin wannan yanayi ba laifi ka yi bayanin matsayinka, saboda in baka yi bayani ba, ka bari aka ɗauko wani jahili aka sa yana barna, kuma kai kana da alhaki. To nan ba laifi ka ce ij'alni ala khaza'in al-ard. Kamar shugabanci ne, lokacin da aka hana neman shugabanci, to sai aka zo zamani ya lalace, al'amura sun lalace, mutanen banza sun fito suna nema, kuma kai kana da iko, kana da dama, babu laifi ka fito ka nema saboda ka samar da gyara. Irin wannan baya cikin laifin neman shugabanci da hadisin Muslim ya bayani a cikin sahihinsa. Akwai lokacin da mutum zai yabi kansa, ya faɗi abin alherin da ya yi kaza, ya yi kaza, amma fa ba shine sababi ba, shine asali ba, ya faɗa ne don a bashi dama ya kawo gyara. Lakin al-ghalibu anna hubba tazkiyati wa hubba sana min madakhil ash-shaytan ala al-ibad. Galiban son yaban kai da yaban mutane hanyoyi da shaitan yake shiga kan bayi. Fal hadar an takuna mimman yafrahu wa yudkhiluhu al-ujub. Ina tsoratar da kai, kar ka zama cikin masu farin ciki da girman kai ya shige ka da jijiji kai. Idza zukkiya, idan an tsarkake ka, zukkiya taskiya, fala tuzakku anfusakum. Bal wa yahris ala an yasma'a tilka tazkiyat. Bari ma wani zaka ga yana bala'in kwaɗayi ya ji wannan at-tazkiya, ya ji wannan yabo. Kullum so yake ji ana yabansa, yana so ya buɗe kunne ya ji, kamar 'yan siyasa. Kai malamin addini ne. Wa idza aradta an ta'rifa khatar hubb at-tazkiyati fanzur ila taqsirika fi at-ta'ati. Idan kana so ka gane hadarin son yabo, to ka duba kuma rauninka wajen bin Allah. Kai da baka nafilfili na ƙwarai, kai da baka iya azumi na nafila, kai da baka iya sadaka, kai da baka iya bin iyayenka ma, kai da ma tsakaninka da mutane akwai matsala, kai da kaza, kai da kaza, ka tara wa kanka matsaloli kuma kana ce kana so a yabe ka. Ka tsaya ka yi aikin ƙwarai, sai ka samu yabo. Unzur ila zalika alladhi zakkaka, sannan dubi wanda ya tsarkake ka. Aya tura law kana ya'lamu indaka ma khafiya anhu? Me ya tsarkake kan nan malam, inda ya san abin da kake yi na barna, da ya san abin da kake na barna a ɓoye. Wa ma ta'lamu min al wa ma ta'malu min al a'mali allati la turdi Allah, la turdi, da aikin da kake aikata wanda bai zai yardar da Allah ba, Allah baya son su. Law annaha kharajat li hadha rajul, da wannan aikin da kake ya fito mutumin nan ya sani, atarahu yusni alaika, Zai yabe ka? Ka zo ka yi ta wa'azi, ka ce a tashi a yi ta sallar dare, a ƙiyamun laili, ashe kai ba ka yi. Da mutane sun san ba ka yi, za su yabe ka? Ka zo ka ce a yi ta azumin nafila, a yi ta azumin, ashe kai ba ka yi. Ka ce a daina kaza, a daina kaza, ashe wayarka a cike take da hoton tsiraici da fasikanci. Kai da an gane kana wannan, akwai wanda zai zo ya yabe ka? Yana bata lokaci a kanka. Ka ce a kyautata, ashe gidanka ba daɗi, matanka ba sa jin daɗinka, ‘ya'yanka ba sa jin daɗinka. Babban azzalimi ne mai zaman kansa, amma ka iya zuwa ka zagi shugabanninka, alhali kai ma shugaba ne a gidanka baka gyara ba. Da mutane sun gane wannan, za su yabe ka? Kowa fa ya auna kanshi, kowa ya kula da kansa, kowa ya gyara kansa. Allah ya gyara mana. Wai to shikenan, sai ya ce الشاهد من هذا أن يحذر الإنسان من تزكية نفسه، kowa ya tsoraci yaban kansa. Wa أن يحذر الإنسان من أن يضفي على نفسه ألقابا ليس له, mutum ya nisanci ɗora wa kansa wasu laƙuba da bayi da su, bai cancanta ba. Li'anna man ta'ajjala shay'an, duk wanda ya gaggauto da wani abu, qabla awanihi, kafin ya zo, uqiba bi hirmanihi, sai an mai uquba da haramta masa. Wannan ka'ida ce, ina jin ka'ida fiqhiyya: man ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggauto wani abu kafin lokacinsa, to haram ne a bashi wannan abu. Misalin wannan ka'idar, duk yaron da ya kashe ubansa don ya ci gadon uban, kaga asali yana cikin masu cin gado ko? Sai ya ce kai, ya ga babansa yana da kuɗi, bari ya je sa babansa guba ya mutu su ci miliyoyin kuɗi. Ta'ajjala bi shay'in qabla awani, kaga yayi gaggawar wani abu kafin lokacin abin ya zo. To wannan sai a cire shi a cikin me? A cikin masu cin gado. Ina fata ana fahimta. Duk wanda aka ajiye kuɗi za a bashi, kawai ya je ya sace kuɗin. An tanadi kuɗin fa za a bashi ne, kafin a zo a raba a bashi sai ya sace su. To in an zo sai a haramta, a ce ba za a baka ba. Duk wanda ya nemi girma kafin girman ya zo masa, bai yi aikin da zai samu girman na ilimi ba, sai ya gaggauto ya tara wa kansa girma, suka ɗaura mai babban rawani, suka ta ɗaga shi suna kambama shi, ya yadda ya hau keken ɓera. Ta'ajjala bi shay'in qabla awanihi yu'aqabu bi hirmanihi, sai an masa uquba da haramta masa wannan abu. Allah sa kuna ganewa. Al-mu'awwiq as-sani as-samin, na takwas, adamul amali bil ilmi, rashin aiki da ilimi. To, adamul amali bil ilmi sababun min asbabi mahqu barakatil ilmi. Rashin aiki da ilimi dalili ne da yake kwashe wato albarkar ilimi. Duk wanda baya aiki da iliminsa, to ko in Allah ya sa da babu albarka a cikin karatunsa. Wa min asbabi qiyamil hujjati ala sahibil ilmi, kuma dalili ne tsayuwar hujja akan mai ilimin. Walaqad zamma Allahu man kana hadha sha'nuhu, Allah ya zargi duk wanda sha'aninsa shine haka, ya ce kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wannan fushi ne a wajen Allah, makt da Allah zai yi azaba a kai, ku rinka faɗin abin da ba ku aikatawa. Kar wani ya zo ya yi ta faɗin abin da ba zai aikata ba. Jiya nake gaya muku a karatu, wata mata take ta ga ana sa hoton mijinta, ana ta abin ɗinsa a waya, ana yana ta bala'i. Ta ce yanzu wannan mutumin, kayan duniya ta lalace. Ta ce yanzu wannan zuwa yake tara mutane a juma'a wai ana musu huduma. In ta ga ya ɗauki littafin tafsiri, ta ce wallahi baƙin ciki kamar ya kashe ta. Ta ce ta rantse da Allah ta san mutumin nan ƙarya yake yi, abin da yake gaya mutane baya aikata. Matarsa ce. Yanzu wannan ina so ka gane, a gidanka ba asirinka ya tono, kana jin nan da shekaru kaza Allah bai zai tona asirinka ba. Lima taquluna ma la taf'alun? Lima ka kwatanta, in ka ce ai gaskiya, kai gaskiya. In ka ce ai ibada, kai ibada. Wannan hanyar tamu fa tana da wahala, kuma wallahi jama'a ba a samun matsayin na dindindin sai an bi hanyar. Ɗanka ya san asirinka, gidanka sun san asirinka, ba ka yi. Ya ce mutumin da ko asuba baya tashi, sai dai ya fita wa'azi. In an je taro su baza manya-manyan riguna, su ne manya-manyan malamai. Ta Ta ce haka ake malantar. Ko jiya cikin 'yan garin kunan wata ta rubuto mun takarda, in ka ji ɓarnar da mai gidanta yake mata na ta'adi, shekararsa 5 ya ƙaurace mata, shekara 5 kurin daga yin amarya ta da ɗakin amarya. Ta ce wulaƙanci 10 da 100 ba abin da ta ce tana ta haƙuri saboda yaya. Ta ce malam fa malamin tafsiri ne, kuma yanzu haka yana tafsiri. Ana gaya muku wallahi jiya aka yi mana tambaya a gurin. Dole ta kafa hujja ta ce to malami ba tana gani zai fita da tafsirinsa, a zo da mota wataƙila a ɗauke shi ko ta ji shi a masallaci yana ta ihu. Ba da uzuri ba, haka kawai wulaƙanci. Shekara 5. Shi Allah in ka ƙi ka bi shi, hanyar da zai tona asirinka tana da yawa. Kuma ka ji tsoron tonan asirin Ubangiji, wallahi tallahi bai da daɗi. In Allah ya gama zubar da kai, to ka gama zuba har abada ba za ka tashi ba. To ka ji wannan tsoron. Shi sa janibin Allah lallabawa ake, a hankali ake bi. Ana yi ana istighfari, ana yi ana istighfari. Wai haƙuri na gaya muku, tunda muka shiga wannan hanya fa, hanya ce mai wahala. Jagorancin mutane, ilimi da da'awa, wallahi ba aikin rago ba ne. Sai mun yi haƙuri kuma mu kamanta ko yaya samu mu yi. In ba haka ba, za ka yi ta ɗaukar littafi kam, za ka yi ta tara karatu kam, amma me ya yi amfaninsa? Babu. Allah ya sa mu gane. Fa adamul ilmi bil amali, ku koma can shafi na gaba 23. Sababun ra'isi min asbabi mahqi barakatil ilmi shi ma. ولذلك كان السلف أحرص الناس على العمل بما يعملون. Salaf su suka fi kowa kwaɗayin aiki da abin da suke karanta. Ba da sahabiyu, ga misalin sahabbai za mu kawo. Abdullahi dan Mas'ud ya ƙulu, kana li rajulin minna idza, wato kana rajulun minna idza ta'allama ashru ayat. Ɗaya daga cikin musahabbai in ya koyi aya 10, lam yatajawaz kunna hatta ya arifa ma'anihinna wal amal bihinna. Baya wucewa iya aya 10, wallahi ba zai wuce haddasa ba sai ya san ma'anarsu kuma sai ya aiki da su. Ina wala muna koya wa yara wannan. To mu kan hadda sai dai a ta hadda, a ta karatun Qur'ani, yaro bai san me yake faɗa ba. Wanda wannan uslubin koyarwa a Islamiyu sai mun canza shi. Ka zaunar da yaro ya shekara 6 kana koya mai Qur'ani, amma da karatun China da Qur'ani iri ɗaya a wajen su bai san me yake faɗa ba. Ku rinka musu tarjama ko yaya, kuna dan fasa, ko da ba ku yi musu tafsiri kai tsaye ba, ku kaɗe musu ƙura su san ma'anar abin da suke karantawa. To shine za ga yaro ya zo ya haddace Qur'ani, ya samu imani, ya samu gyara, amma yana hadda bai san me yake faɗa ba. Sai ya zo da haddar a kansa kuma kaga ya je ya askin banza yana shan ƙwaya. To ai bai san abin da ya ɗauka ba. Malamai ku gyara tsarin islamiyya, ku rinka koya musu fassara. Kun ji wannan shine zai sa a samu nasara gaskiya. Wa hada Aliyu, sahabi nabi Ali bin Abi Talib ya qulu yuhtafu al-ilmu bil amal. Shi ilimi ana ɗaukaka shi ko ana ɗaga shi ko ana masa kwalliya da ado da aiki ne. Kalmar alhataf kamar ayi abu alhatfu ana fassara shi da yusawwat, fidda sauti, abu ya ɗagu ya yaɗu. Fa in ajabahu wa illa irtahal. Idan aiki ya zo shikenan, idan kuma ba haka ba to wallahi tafiya zai yi tafiya bar mutum sai wahalar kawai. Li'anna al-ilma wal amala qarinani, da ilimi da aiki abokan juna ne. Imma an yajtami'a aw yartafi'a ma'an, ko dai su haɗu, ga ilimi ga aiki, to lalle za su tabbata, ko kuma su ɗauke gaba ɗaya. Wa in kana hunaka ilmun bila amalin, in akwai ilimi kuma ba aiki, fa inna hujjatun ala sahibihi, to dalili ne, hujja ne akan ma'abucin ilimin da za a ƙone shi kurmus. Wallahi da ilimin ka za a dora ka akai, a dora ka a jahannama a ƙone ka. Yaqul Bishr al-Hafi, na uku, Bishr al-Hafi ya ce addu zakatal hadisi, ku ba da zakar ilimin hadisi, fasta'miluha min kulli mi'atay hadisin khamsatu ahadith. Ku gyara, khamsatu ne, akwai ta'un. Ku ba da zakar hadisi, ku yi aiki Duk hadisai 100 ko mi'atai, afwan, duk hadisai 200, mi'atai hadisin, to alal aƙalli duk lalacewa dai kai aiki da hadisi guda biyar. Duk hadisi 200, to ka samu guda biyar kai aiki da su, ka ba da zakar hadisi, in ji Bishrul Hafi. Wal amal bil ilmi yu'abbaru an tasbitil ilmi, aiki da ilimi yu'inu ala tasbitil ilmi, yana taimako. Sak kar ka tsarkake kanka kwata-kwata taskiyatan anta ta'lamu annaka lasta ahlan laha, ka rinka tsarkake kanka, kai ka san baka cancanci wannan abu ba, kana bawa kanka wani matsayin da kai a kanka kai ka sani tsakani da Allah baka da wani abu. Ko gaya ma suka yi suka ce wani kaza, ka ce astaghfirullah. Wallahi wani fa zo gurin Annabi yana cewa ya khairuna wa ibn khairina, ya wani ya wani, ya gama yaban Annabi yana faɗa, jikinsa yana rawa. Annabi ya ce kai, hawwin ala nafsi, kai a hankali, innama ana ibn imra'atin, ni faɗan wata mace ne a nan garin Makka, tana cin tuwo, tana cin abinci, tana cin kaza. Ya faɗi wani abincin da kowane talaka yana ci. To yaya mutane za su ɗauka kansu rigar girma da tsarkake kai? Shi yasa kuke ga ake ta azabtar da mu, abun ya ƙi tafiya, abun ya tsaya cat, a kasa gane me dalili. Su zage mu, mu zage su, mu ce su yi, su ƙi su yi, mu yi ta faɗa ba sa aiki da shi, saboda mu ma ɗin akwai abin da ba ma aiki da shi. Da haka mu yi wa kanmu faɗa a cikin gidajenmu. Gyara, wallahi mutum baya hawa kujerar gyara in bai shirya ba. In ba ka ba, wallahi asirin mutum sai ya tono. Da haka ka yi ƙoƙari ka nisantar da kanka yaban kanka abin da baka da shi. Wala talbas